إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Muna godiya ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wadda ya halicci sammai da ƙasai, wadda har ma zai mana hisabi a ranar sakamako. A daidai wannan lokaci da muke aikawa da saƙo, 16 ga wata kenan ko na February 2026. Wannan saƙo ne zuwa ga tsohon minista na jihar Gombe, wadda akwai wata magana da tsokaci game da maganar da wata baiwar Allah, Hajiya Naja'atu, ta zargi tsohon minista cewa tacaccen maƙaryaci ne. Aka samu waɗansu daga cikin malamai da jahilai da 'yan siyasa suka mayar mata da martani ta hanyar wasu ma su zage ta, wasu ma su ci mutuncinta, kowa da irin maganarsa a kanta, ba don komi ba sai don ta ce Pantami maƙaryaci ne. Abin da ta faɗa a magananta, ta ce yana fantama ƙarya, haka ta faɗi. Sai zama an samu mutane suna zaginta. Wannan kenan. To abin da nake so mu duba kafin mu je ko'ina, shin maganar Hajiya Naja'atu cewa tsohon minista maƙaryaci ne gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Wannan maganar da Hajiya Naja'atu ta yi na zargin tsohon minista maƙaryaci ne ba ita ta fara ba. A Sheikh Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah ya kira shi da maƙaryaci. Wannan shine farko, ba wannan ma tukuna na siyasa ba. Malami wanda yake karantarwa ya tabbatar cewa shi maƙaryaci ne, to ba ita ta fara faɗa ba, da farko kenan. Bare mu ɗauka koko ra'ayi ne na siyasa. Daga ciki akwai yaran tsohon minista da suka fito suke zagin wannan Naja'atun wadda a baya suke yabonta saboda ta fito ta zagi gwamnatin Tinubu, ta condemning ɗin gwamnatin Tinubu, ta rusa su. Wato ashe abun son zuciya ne. Wato yanzu an taɓa uban gidanku, dole ku fito ku kare shi. Wancan da ta faɗa gaskiya ne, da ke shi Tinubu ba uban gidanku ba ne. Take cewa kar a yi shi, gashi abin da ya ce bayi da ajanda game da Arewa. Kuka fito kuka gaskata ta, kuka yabe ta. Amma yau saboda ta taɓa tsohon minista, uban gidanku, kuka fito kuka dinga zaginta, kuka dinga fitowa kuna zaginta, kuna faɗan magana iri-iri a kanta. Ashe abun son zuciya ne kenan? Ashe abun son zuciya ne? Mu koma kan maganar Hajiya Naja'atu. Shin tsohon minista kam maƙaryaci ne ko ba maƙaryaci ba ne? Domin na ga wasu malamai da jahilai suna ta zaginta. Akwai wani malami a Kano, ka ji tsoron Allah. Wannan malamin ya kai sai ka rasa ina ya sa kansa. Kullum a cikin shirmen kare 'yan siyasa, ya fito ya yi magana a nan ko magana bai iya ba. Ya fito wai shi ne ya zo shi na Hajiya Naja'atu kaza, wadda kai kwaram ɗinka, wato abin naka son zuciya ne kenan, saboda wannan yana cikin ku. Idan an faɗi magana na gaskiya ba za ku yi bincike ba, ba za ku tabbatar da abu ba, alhalin ɗabi'an mutum ne, sai ku fito ku kare shi kenan ko? To wallahi mu babu wanda za mu kare shi, ko kana sunna ko me, duk ɓarnan da kai, Allah sai mun yi magana. Na farko daga cikin ƙarerake, za mu irgo manyan ƙarerake da tsohon minista ya yi kafin mu zo mu yi bayani game da illolin shi.
Daga cikin ƙaryan da tsohon minista ya yi, babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi mishi ƙarya, ya gayyace shi, ya zo shi ya ce wai ya zo wakiltan wani ne, ya haɗa rikici. Wannan malami zai aikata haka? Wannan tukun mun koma can baya ne. Sannan akwai maganan da ya yi, yake cewa su talakawa ne a baya, ya ce babansu talakawa ne, ba su da hali. Sai gashi kuma a bidiyoyin kwanakin baya kuma again yana cewa ana shiga da buhun kuɗi gidansu. Dala wanda ake shiga da buhun kuɗi gidansu talaka ne ko masu kuɗi ne? Yanzu wannan maganar da tsohon minista ya ƙarya ne ko gaskiya? Za mu faɗa ma kanmu gaskiya. Ga bidiyon shi yana nan, ya ce su talakawa ne, ba su da hali, gidansu ba su da kuɗi, babansu haka ya mutu. Amma daga baya kuma ya zo shi ya ce suna gani ana saukowa da buhun kuɗi a shiga da shi gidansu. Da Allah yanzu wanda wannan maganar maƙaryaci ne ko mai gaskiya? Saboda haka wannan ya ƙara nuna cewa tsohon minista maƙaryaci ne. Muna haska waɗannan abubuwan ne saboda ya zama adalci. Idan an zo an zaɓe shi ko ya muku ƙarya, kada ku yi mamaki, ku san cewa ya yi muku ƙarya. Mu dai mun bayyana muku, mu namu haska muku gaskiya ne. Wala ba za mu ci amanan ilimi mu ɓoye ba. Wannan shine kenan. Ma'ana yanzu wanda za a shiga da buhun kuɗi gidansu, wannan gidan talauci ne? Ba gidan talauci ba ne. Sannan yake cewa lokacin da yake Bauchi, lokacin da ake hira da shi bayan ya kammala ministan shi, ake hira da shi, ana tambayarsa shin ya taɓa siyasa, ya ce shi bai yi siyasa ba. Lokacin da yake Bauchi ma gaba ɗaya rayuwarsa a Bauchi bai yi siyasa ba. Sai gashi ana hira da shi a ofishin jam'iyyar APC na jihar Gombe, yana cewa ya daɗe yana siyasa, tun 2001 yake siyasa. Wannan maganan a ciki wanne ne ƙarya? Tsohon minista ƙarya yi ko ba ƙarya yi ba? Hajiya Najatu ta yi gaskiya, tsohon minista maƙaryaci ne, a nan ma ya yi ƙarya, domin wannan siffa ce ta ƙarya. Kuma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani za ka haɗu da Allah. Sana'ar ka ƙarya, ka yi ƙarya a addini, ka yi magana, ba za ka yi magana ba sai ka yi ƙarya kenan kai tsarin rayuwanka. Wannan shine gaskiyar magana. Ya tabbata dai maƙaryaci kenan, domin ya ce bai yi siyasa ba, kuma ya ce tun 2001 yake siyasa. Sana waɗannan lokutan su 2011 duk yana Bauchi, kuma duk ya yi siyasa. Sana bayanin da yake yi, yake cewa shi baya siyasa a Bauchin, ya ce shi baya siyasa kuma bai taɓa zuwa mitin ɗin siyasa ba. Kun ji wannan wata ƙarya? Shi baya siyasa kuma bai taɓa zuwa mitin na siyasa ba, in ji tsohon minista. Sai ga shi a ofishin jam'iyyar APC na jihar Gombe yana cewa mitin ɗin da aka yi na kafa jam'iyyar APC da su aka yi, su CPC da sauran jam'iyyu, da shi aka yi mitin aka kafa. Ya ce bai taɓa zuwa mitin, bai taɓa zuwa ba, baya zuwa gaba ɗaya. Malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da kake nema na duniya, in dai sai ka yi ƙarya ko sai ka warware karantarwanka, wallahi wannan cin amanar addini ne. Kuma ba ma maka fatan samun wannan siyasan da ta zo maka na jarabawa da Allah ya jarabce ka. Da ka fito kake condemning ɗin 'yan siyasa da ke magana, idan ba don Allah kake magana ba, sai Allah ya jarabce ka. A daidai wannan lokacin ne fa, saboda dama idan kana yin abu in ba don Allah kake ba, idan abun da kake ba don Allah ba ne, dama dole sai an samu tufka da warwara. Wannan yana nan, ana samun tufka da warwara. Kai ba shi ba ne wannan ɗan gidan gwamnan jihar nan, to ɗan gidan gwamnan jihar mu yake ya samu daman da yake gaya musu magana. Ɗan gidan gwamnan jihar nan da yake samu daman magana, ba shi ya san ba ne da suka shiga. Abin da zai baku mamaki, wai ɗan gidan gwamnan jihar nan na Bauchi, wai shine ya zo shi yake ƙalubalantan Pantami. Kaga saboda lalacewa ya gansa a siyasa ne, ka gani, kuma sai zama ya warware kansa. Ya yi karantarwa kuma sai ya zo ya rusa karantarwansa, ya ƙalubalanci gwamnatin Jonathan. Abin da yake ƙalubalantarsa kenan shi ɗan gidan gwamnan jihar Bauchi, abin da yake ƙalubalantar shi, yana tuhumarsa cewa ashe duk karantarwan da kai Yanzu idan banda Fantamin shi kansa ya samu matsala, a ce wannan ɗan gidan gwamnan jihar Bauchi yana ƙalubalantarsa a siyasa, yana cewa ashe karantarwanka ba don Allah kake yi ba, ashe ƙalubalantar gwamnatin Jonathan da kake na ƙarya ne, su kukan da kake na ƙarya ne, ashe duk na ƙarya ne. Ka zo ka kana addu'a, kana cewa Allahumma alaika bi PDP az-zalima, Allah gare ka ga PDP azzalima da sauran jam'iyyu azzalimai. Su ma jam'iyyar da ka shigan kenan ai azzalumai ne, na gace da sauran azzaluman jam'iyyu. Yau jam'iyya, kafiran jam'iyyu yau su ne suka zama muminan jam'iyyu a wurinka, tsohon minista. Jam'iyyu azzalumai su ne suka zama muminan jam'iyyu a wurinka saboda ka shiga cikinsu, saboda ka shiga cikinsu. Ka tashi ka kawo maganganu akan ministries, kake cewa ministoci da ake zalunci a ministry, ake satan kuɗi, ake kaza, ake kaza. Har wani minista kai ka ba da labari, kace da ya zo shi yake cewa wani anya za mu shiga aljanna? Ya ce ai duk wanda ka gan shi a nan, kai ka shirya shiga aljanna ka zo nan, ko anya za mu ga annabi? Ya ce ka shirya ganin annabi ka zo nan? To kai ma sai ga ka a wurin, sai ga ka a kujeran kaɗale ɗalak aka baka ka karɓa. Ka ce idan ɗan siyasa yana mutunta ka, sai ya zo shi ya baka political appointment, da ya baka sai ka karɓa, sai yana ce maka malam akara maka zai dawo ce maka garbati. Wannan dalilin kenan ya mai da kai, kai ma ka koma garbati. Wannan abu ne abun dubawa. Maganan da baiwar Allah nan ta faɗi gaskiya ne akan tsohon minista, maƙaryaci ne, ku daina faɗaɗa magana. Malaman da suke kare tsohon minista maƙaryata ne, maciya amanar addini ne, wallahi sun sani ƙarya ne cewa shi maƙaryaci ne. Waɗannan abubuwan da yake ƙarya ne, ƙarya ne. Amma saboda cin amanar addini, saboda a ɗan lalubo a baku, saboda ku kare ƙarya, ko kuma saboda yana cikinku kuke so ku kare shi, ta kuma ku rusa ta alhalin gaskiya ta faɗa. Shi kenan yanzu duk wanda ya zo ya faɗa ma tsohon minista gaskiya ya zama mai hassada, ya zama maƙiyin shi, ba wanda zai faɗa ma tsohon minista gaskiya. Idan an faɗa mai gaskiya ku ce hassada. Sai da Malam Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, ya bijiro da abubuwa na tuhuma, ya ce inda kun ce hasada ake masa, ga abubuwa da ni da shi ku yi alƙalanci, wa yake ma wani hasada? Har ya mutu tsohon minista bai fito ya kare kansa ba, har ya mutu, kuma har yau muna zargin sa akan haka. Duka waɗannan abubuwan da aka tuhume shi gaskiya ne, tunda bai fito ya kare ba. Kuma mun samu shaidu da abubuwa da wasu bidiyoyi na su Malam Albani Zaria da suke ƙara gaskata maganganun da Dr. Idris Abdulaziz ya kan Isa Ali. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi dole mu faɗa masa gaskiya. Duk wanda ya shiga rigar malanta, wallahi dole sai mun faɗa mishi gaskiya. Wannan shine haƙƙin zamantakewa na addini kenan, mu faɗa masa gaskiya, ba cin amana, ba munafurci. Mu ba munafurci, ba wani munafurci mu je gefe mu zage ka, faɗa maka haka ba. Za mu zo mu faɗa maka gaskiya. In ka ɗauka ruwanka, in baka ɗauka ba ruwanka. Wannan kenan. Saboda haka maganan da baiwar Allah nan ta yi cewa maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Sannan sai yake cewa, ya ce su ne ma suka kafa APC. Wannan malamin dai da kuka san shi, wadda yake tsine ma sauran jam'iyyu, wadda aka ba shi minista, shi ne da ya ce su ne dai suka kafa APC. Mitin na farko da aka yi na kafa APC da shi aka yi, ya ce shi ya yi coordinating zama ma da aka yi. Ya ce shi ya coordinating ɗin zama. A ce ka kai wannan matakin ka yi haka, amma duk ba ka yi siyasa ba. Duk ba ka yi siyasa ba, kana malami kana cin amanan magoya bayanka. Wallahi kun san abin da yake faruwa na matsala. Na daga cikin mutane uku tsohon minista yake burge su. Mutane uku zuwa huɗu. Na farko, jahilai, su kaɗai ne tsohon minista yake burge su, suna ganin malami ne, shi yasa yake burge su. Na biyu, 'yan boko, waɗanda bokon da ya yi ne yake burge su, suna ganin ga ɗan uwansu ɗan boko, amma ba wai ziryan ɗin addini ba. Su kuma irin jahilcinsu, irin iliminsu na 'yan boko, to wannan shine daidai.
A iliminsu na boko. Shi yasa 'yan boko da jahilai sai ruɓaɓɓun malamai su ne waɗanda suke tare da tsohon minista. Amma malami na Allah ƙarya ne ya ce ya kira shi ya ce tsohon minista mutum ne mai gaskiya, ce adali ne, ƙarya ne. Shi yasa za ka kalli da ruɓaɓɓun malamai da jahilai da 'yan boko su kaɗai ne suke kare tsohon minista, ba malaman addini ba. Shi ne sai ka samu idan malamin addini ya yi magana a kai, su waɗannan jahilan sai su fito su ce malamai 'yan uwansa suna masa hassada. Menene za ka yi hassada ma wannan abin da yake kujera na mulki na shugabanci, wanda manzon Allah yake cewa sataharisuna alal imara fasatakunu nadamatun yawmal qiyama, za ta zama muku nadama a ranar alkiyama? To menene abun su akan wannan kujeran? Kujeran mulki da Fir'auna ya hau kanta kafin shi, kafiri ya kafirai nawa suka hau kan kujeran mulki ba shi ba? Ashe kenan idan mulki so ne Allah yake bayarwa, kenan sai a ce Allah ya so Fir'auna kenan ya bashi mulki? A Allah ganin dama ne yakan ba mu wane domin ya jarabce shi, ya kalli zai daidai ko ba zai daidai ba. Wannan shine adalci irin na Allah. Sannan yake cewa tun 2004, ya ce 2004 nake siyasa. Sannan yake cewa, ya ce muna tafiya tun daga Gombe, tun daga Gombe muke tafiya mu je mu har Kaduna meeting ɗin siyasa. A baya ya ce bai taɓa zuwa meeting ɗin siyasa ba, amma yanzu ya ce tun 2004 suke zuwa meeting ɗin siyasa, tun daga Gombe har zuwa Kaduna suke zuwa meeting ɗin siyasa. Sannan yake cewa wata rana ma yana Bauchi, a lokacin da yake Bauchi za a zo a ɗauke shi su wuce su tafi meeting ɗin siyasa, a zo a ɗauke shi a Bauchi. Kun ga kenan yana Bauchi yake zuwa meeting ɗin siyasa. Dala wannan maganan da Hajiya Naja'atu ta faɗa akan tsohon minista, maƙaryaci ne ko ba maƙaryaci ba? Maƙaryaci ne. Sannan ku malamai ruɓaɓɓu da kuka fito, ruɓaɓɓun malamai kuke kare tsohon minista saboda son zuciyanku. Ba siyasa ya shiga ba. Idan siyasa ya shiga, shi kansa bai fara warware kansa ba, bai fara sauka akan karantarwarsa ba, tun daga lokacin da ya daina karantar da abubuwa na aƙida waɗanda za su zo da saɓani a game da aƙida irin ta 'yan bidi'a, sai ya dawo magana akan littattafan biyayya ma iyaye, karatun Hisnul Muslim, addu'o'i, wanda ittifaƙan da mu da 'yan bidi'a da kowace ƙungiya mun yadda akwai addu'o'i. Sai ya ɗauko wannan littafin, sai ya kammala, sai ya zo shi yana yin ta. Saboda menene? Kada ya taɓo abin da zai taɓa su su ƙi zaɓen shi. Koko kada ya zo shi ya taɓo maganar iyaye, kowa imani a yi biyayya ma iyaye, har arne yana biyayya ma iyayensa. Sai ya ɗauko, kaga kenan ba zai taɓa kowa ba. Yanzu ba zai iya magana kan aƙida ba, ya fara rusa karantarwansa da ya yi akan abubuwa na sunnar Manzon Allah, sai ya fara kare bid'a, yana fara yin ado ma bid'a, na mata kwaskwarima saboda son zuciya irin na tsohon minista. Amma su waɗannan ruɓaɓɓun malaman, waɗannan ruɓaɓɓun malaman da suke kare tsohon minista, 'yan son zuciya, 'yan naira tafi mutunci, 'yan naira tafi Allah, 'yan naira tafi addini, suka fito suke ba shi kariya. Madadin su bar shi tun da ya shiga siyasa, 'yan siyasansa su zo su kare shi, 'yan waɗanda suke 'yan yaƙin neman zaɓensa su kare shi, sai aka samu ruɓaɓɓun malamai, ruɓaɓɓu daga cikin Ahlus Sunna, wasu suka fito wasu ne suke kare shi akan maganan da Hajiya Naja'atu ta tuhume shi, bayan tabbas registered maƙaryaci ne, registered maƙaryaci ne. Saboda haka dole ne mu yi adalci ma Hajiya Naja'atu, gaskiya ta faɗa kan tsohon minista, tacaccen maƙaryaci ne. Wannan shine gaskiyar magana, domin ga abubuwan suna ci gaba da tafiya daidai. Mutumin da ya ce bai taɓa zuwa meeting ɗin siyasa ba, bai yi siyasa a Bauchi ba, baya zuwa meeting ɗinsu, ba a taɓa yin duk wani harkokin siyasa babu shi, sai ga shi ya ce da shi aka yi meeting ɗin, da shi aka fa jam'iyyar APC, shine coordinating ɗin zaman ma, da wane da wane, ana ɗaukarsa tun daga Gombe. Wata rana ba na lecturing a nan Bauchi, za a zo a ɗauke shi kuma a zo a tafi da shi har can, a je a yi meeting na siyasa. Kaga yanzu wanda ya wannan maganan bai cika maƙaryaci ba? A wurin Sai dama shi da daga cikin abin da yake yi shine yana ganin cewa ya yi ilimin boko. Na daga cikin abin da ya yaudari jahilai suke ganin cewa kamar ya fi malamai da yawa, sai zo shi yana faɗan nambobin ayoyi, sai ya faɗi namban aya. To sai jahilai suka ruɗu da waɗannan abubuwan. Ba mun ce bai yi ƙoƙari ba, amma sai suka ruɗu da haka. Shi kenan yanzu idan aka samu wani arne, arne mun lissafa da wani arne wanda ba ya sallah, ba musulmi ba, da ya zo yana faɗan namban ayoyi, sai ka jinjina mishi, sai ka ce duk abin da ya faɗa daidai ne. To shi ne na daga cikin abin da tsohon minista ya yaudari jahilai wurin faɗan namban ayoyi wanda zai iya zuwa ya nazarce su. Sai ka ji ya zo ya faɗi namban aya, sai ya yaudare su, suna ganin ko bai faɗi gaskiya ne. Shi kuma yana yin haka ne saboda ya nuna muku ƙarfin, ya nuna muku cewa shi kaza ne, yana da kaza. To wannan wallahi ga wata ƙalubale ga al'ummar jihar Gombe, muddin suka zaɓi wannan tsohon ministan suna mai kallon malami. Yadda yake jin shi ya ilimi both sides, shawari ma sai kun yi da gasken gaske kafin ya ɗauka, saboda yana jin shi ya samu ilimi. Kai mai addini yaushe zaka je malamai da a ce su je masa shawari, su je mai nasiha ne? Babu. Yana ganin shi mai addini. ‘Yan boko za su je su masa magana kan hidiman boko, yana ganin shi ɗin ɗan boko ne. Saboda haka wallahi ƙalubale gare ku, ku san wa za ku zaɓa in kun zaɓe shi. Ban ce kar ku zaɓe shi ba, in kun zaɓe shi, amma ku sani ga wadda ga irin mutumin da kuka zaɓa, mutumin da ya fifita siyasarsa akan addinin shi. Wannan abun fifita siyasa ne akan addini. Kuma wallahi tsohon minista, za ka haɗu da Allah sai ka yi dana sanin fifita duniyanka akan lahirarka. Wala wannan shine gaskiyar magana. Dole mu faɗa maka gaskiya. In ba mu faɗa maka gaskiya ba, mun ci amanarka, mun cutar da kai. Waɗannan ruɓaɓɓun malaman da suke baka kariya suna neman abun hannunka, 'yan son zuciya ne, maƙiyanka ne. Mu ne masoyanka da muke faɗa maka gaskiya. Ka tuba. Idan za ka yi siyasan, ka yi siyasan, kar ka sauka kan karantarwanka, kar ka sauka kan addini irin na Annabi. Ba sai ka yi ado, ka yi kwaskwarima a musulunci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Dole in faɗa maka gaskiya. Saboda haka maganan da Hajiya Naja'atu ta yi gaskiya ne. Kake cewa ku iyayen jam'iyyar APC ne kuma ku 'ya'yanta ne. Kaga ta asalin cikakken ɗan siyasa kenan. Iyayenta, 'ya'yanta, ku kuka kafa ta, yanzu kuma ku 'ya'yanta ne ta wani ɓangare, tunda za ku fito takara a cikinta, kun zama 'ya'yanta. Sannan wani yaudaran da ya yi a ofishin jam'iyyar, su kansu shugabannin jam'iyyar na jihar Gombe ya yaudare su. Su ba ban sani ba ko kuma akwai ƙarancin tunani ko kuma wannan yaudaran da yake ne yaudare su. Sai zo yake ce musu shekarun da ya na minista, abin da ya sa ba su gan shi a ofishinsu na APC ba shine saboda wai kar ya haɗa faɗa tsakaninsa da shi da gwamna, saboda wai Muhammadu Buhari ya faɗa masa gwamna na ci, kai kana ci, kar ka je ka. Ha ya kaga ya zo ya yaudare ku ta hanyar haka, saboda yanzu yana buƙatar ku. Me yasa da ya sauka wancan bayan bai zo shi ba? Sai da buƙata ta kawo shi. Yanzu da yake buƙata yake neman ku, sai yanzu buƙata ta kawo shi sannan ya san da ku. Lokacin kan kaf da aka yi gwamnati wanda aka ba da minista, aka ɗauki minista kaza a jihar kaza, yana wakiltar 'yan jihar, ya taimaka musu da abubuwa wanda kuma roman dimokuraɗiyyar jam'iyyar masu amfana da kai, amma bai muku haka ba. Sai ya zo shi yana yaudaran ku, wai abin da ya sa bai zo shi ba kaza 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 ne. Wannan gaskiyar magana ne, yana da kyau ku lura. Allah ya samu dace. Sannan maganan da ya yi, ya ce, maganan da ya yi ya ce mun je mu daga Gombe zuwa can Kaduna, mun je ya kai sau 10. Kaga duk waɗannan abubuwa ne ƙare da kyau da suke ƙara warware maganan da ya na baya. Sannan ya ce wadda na je ni daga Bauchi ma sun fi haka yawa, ya fi sau 10 yawa. Ya ce sannan da ni aka yi yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya na'am a 2019. Saboda haka wannan a taƙaice Kun ga ya yaudare su. Sannan lalacewan da ya yi, da irin ƙarerakin da ya yi, da maganganun da ya yi game da gwamnatin Jonathan, dole wannan ɗan gidan gwamnan jihar Bauchi ya zarge shi da cewa karantarwan da yake ba don Allah ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Kaga dan ya zarge shi cewa karantarwan da yake ba don Allah ba, za mu mishi uzuri. Ya soki gwamnatin Jonathan sosai. Ashe kenan lokacin sokan gwamnatin Jonathan da kake ba don Allah ba ne, kana so ka tallata jam'iyyar ku ce ta maja. Duk su kansu da kake yi ɗin, su Allahumma alaika bi PDP ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka, Allah ka samu jarabawa babba, babban jarabawa. Ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah. Idan mulkin kake nema, wallahi Allah zai baka in ka koma ga Allah. Amma idan ka samu wannan mulkin, ka samu matsala. Saboda ka same ta ne ta hanya na da ka warware karantarwanka, ka rusa kanka, kuma ka ji kunya. Allah ya sa mu dace. Na'am. Abu na gaba kuma na ƙarshe, saƙo zuwa saƙonni guda uku. Na farko, saƙo zuwa ga yaran tsohon minista masu kare shi. Duk kare shi da za ku yi, ku je ku ci gaba da kare shi. Shi yasa za ka ga 'yan boko ne suke kare shi, su suke tallata shi, saboda dama su ne layinsu. Sai kuma ruɓaɓɓu daga cikin masu addini, ruɓaɓɓu malamai ko ustazai waɗanda yake burge su, haka kawai yake burge su, amma dai tataccen maƙaryaci ne. Ko kuma jahilai awwam, sauran mutane gama gari da suke tare da shi. To wallahi ku ji tsoron Allah, ku sani cewa tabbas kar ku kuskura ku kare shi ta hanyar yayi ƙarya. Yayi ƙarya ku kare shi. Akwai 'yan siyasan da suke ta kare shi, bayan kuma shi yayi ƙarya, maƙaryaci ne. To wayannan 'yan siyasa ne, su je su ci gaba da ƙarerakinsu, su ci gaba da abubuwansu na siyasa. Malamai da suka fito suke maganganu a kan shi na bashi kariya, wannan son zuciya ne. Wannan shine gaskiyar magana. Dole ne mu faɗa musu gaskiya. Idan sun ɗauka, falillahi alhamd. Idan ba su ɗauka ba ma, mun gode Allah, mu dai mun sauke nauyi da yake kanmu, kuma haƙƙi ne a kanmu mu sauke nauyin da yake kanmu domin haɗuwanmu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya ƙalau. Wannan shine. Saboda haka, bayan haka, wannan shine zama na farko. Idan lokaci ya kai, za mu yi zama na biyu domin ƙara bayani in wata ƙura ta taso akan wannan matsala. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum